Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. Da cikin shirin za ku ji cewa an yi wa 'yan jam'iyyar Democrats da iyalan waɗanda Jeffrey Epstein ya ci zarafinsu ta hanyar lalata bayani game da sabuwar dokar da za ta cire wa'adin da aka ɗibarwa waɗanda lamarin ya shafa su fito su yi bayani. A Najeriya, Majalisar Dattawan Ƙasar ta sauya matsayarta kan dokar zaɓen ƙasar da ke ci gaba da janyo cece-kuce.
Majalisa ta sake kiran zama na kaman fargajaji saboda sun ga bukatun 'yan Najeriya na tsara zaɓe ta hanyar sadawa ya ɗoran mutane, kuma mutane ba su ji daɗin karan ba.
Har ila yau a Najeriya, wani rahoto kan cin hanci da rashawa ya ce matsalar ta ƙara ƙamari a ƙasar.
Kamar yadda aka sani, shekarar da ta wuce Najeriya ta zo a maki na 140, amma a wannan shekarar, wannan rahoto na shekarar nan ya zamanto Najeriya ta ci baya, ta koma 142.
Akwai kuma labarin wasanni da sauran rahotanni, amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
'Yan jam'iyyar Democrats a Amurka da mutanen da suka tsira daga hannun mutumin nan da aka kama da cin zarafin ƙananan yara Jeffrey Epstein sun samu ƙarin bayani kan sabuwar dokar da aka shirya domin cire wa'adin da aka sanya wa waɗanda lamarin ya shafa fitowa su yi bayani. An sanya wa dokar suna Virginia daga sunan Virginia Giuffre, ɗaya daga cikin mutanen da ke zargin Epstein ɗin, wadda kuma ta kashe kanta a shekarar da ta gabata. Sabuwar dokar na nufin babu wa'adi kan shigar da ƙara. An soki wa'adin da aka sanya a baya, inda wasu ƙungiyoyi ke cewa yana baiwa masu laifi kariya ya kuma hana mutanen da aka ci zarafinsu damar bayyana ƙorafinsu. Ba a dai san tsawon lokacin da za a ɗauka kafin amince da dokar ba, ganin cewa tana buƙatar amincewar Majalisar Dokokin Amurka da kuma sa hannun Shugaba Trump. Masu yawon buɗe ido a Cuba sun shiga yanayi na fargaba bayan ƙasar ta gargaɗi jiragen saman ƙasashen waje cewa daga yanzu ba za a riƙa samun man jirgin sama a tsibirin ba. Wani kamfanin shirya tafiye-tafiye na Canada ya ce 'yan ƙasar da ke Cuba na cikin ruɗani. Kamfanonin jiragen sama sun yi alƙawarin dawo da dubban kwastomominsu da suka maƙale a ƙasar. Al'ummar Canada ne suka fi yawan zuwa buɗe ido a Cuban. A jiya Litinin, kamfanin jirgin sama na Air Canada ya dakatar da tashin jirgin fasinjoji zuwa tsibirin saboda ƙarancin man. Ƙungiyar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya, Transparency International, ta gargaɗin cewa matsalar cin hanci da rashawa a faɗin duniya ta ƙaru zuwa matakin da ba a taɓa gani ba cikin fiye da shekara 10. A cikin rahoton da take fitarwa kowace shekara da take fitar da jerin ƙasashen bisa la'akari da matakin cin hanci a ɓangaren ayyukan gwamnatocinsu, ya nuna Amurka da Birtaniya sun samu maki mafi ƙanƙanta da suka taɓa samu a baya. Ƙungiyar ta ce abubuwan da Amurka ta yi a baya-bayan nan, kamar yi wa fannin shari'a karan tsaye, ya sanya al'umma nuna damuwa. A Birtaniya kuwa, ƙungiyar ta ce an fi samun matsalar a fannin baiwa jam'iyyun siyasa gudunmawa. Rahoton ya kuma bayyana cewa Denmark ce ake ganin ƙasar da aka samu ƙarancin cin hanci, yayin da Somaliya da Sudan ta Kudu kuma su ne kan gaba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Majalisar Ministocin Zimbabwe ta amince da wani ƙudurin doka da zai tsawaita wa'adin shugaban ƙasar daga shekara 5 zuwa shekaru 7. Dokar za ta kuma bayar da dama 'yan majalisa su zaɓi shugaban ƙasa a maimakon al'umma su yi zaɓe. Wannan doka, wadda za a buƙaci 'yan majalisa su yi muhawara kanta, za ta baiwa shugaba Emmerson Mnangagwa damar ci gaba da zama a kan mulki har shekarar 2030. Sai dai jam'iyyun adawa sun soki matakin jam'iyyar ZANU PF mai mulki na tsawaita wa'adin mulkin shugaba mai ci.
Afirka ta Kudu ta ce Shugaba Vladimir Putin ya yi alkawarin taimakawa a shirin da ake yi na dawo da 'yan ƙasar waɗanda aka yaudara zuwa Rasha da sunan samar musu aiki, daga bisani kuma aka aika su yaƙi a Ukraine. Ofishin shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce an tattauna batun ne a wata hira ta waya tsakaninsa da Mr. Putin. Rahotanni sun bayyana cewa akwai 'yan Afirka ta Kudu 17 da a yanzu haka ke fagen daga suna yi wa Rasha yaƙi a Ukraine. A gefe guda kuma, Kenya ta ce ministan harkokin wajenta zai je Moscow a watan gobe, a yayin da ake samun rahotannin karuwar adadin 'yan ƙasar da ake kai su yaƙi a Ukraine ɗin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To, 'yan majalisar dokokin Amurka sun ce ma'aikatar shari'a ta cire wasu bayanai da suka shafi mutumin da aka samu da laifin lalata, wato Jeffrey Epstein, gabanin sakin kundin bayanan da suka shafi rayuwarsa. A jiya Litinin ne aka ba 'yan majalisar damar nazari kan abubuwan da aka cire a kundin mai shafuka miliyan 3 da aka fitar tun watan Disambar bara. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Akalla akwai ƙunshi guda cikin bayanan da ba a cire komai a ciki ba bayan 'yan majalisar sun yi korafi a kai, kamar yadda mukaddashin mai gabatar da kara Todd Blanche ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce ma'aikatar shari'ar Amurka a shirye take ta gudanar da komai ba tare da rufa-rufa ba. A makon da ya gabata ne dai batun ragewa ko kuma cire wasu bayanai daga kunshin abubuwan da Epstein din ya aikata ya taso, lokacin da lauyoyin da ke kare waɗanda lamarin ya shafa suka yi magana kan sabbin bayanan da suka fito da suka hada da sakonnin imel da hotuna da bidiyo wanda za a iya gane sunaye da fuskokin waɗanda aka ci zarafin. Mutanen sun fitar da sanarwar inda suka kira abin a matsayin mai tada hankali, kuma ba sa son a ambato sunayensu saboda zai taso da tashin hankali da ɗimuwar da suka shiga. Ma'aikatar shari'a Amurka ta ce an sauke duk wani abu da ya shafi hakan, kuma kuskure ne da aka samu sakamakon tangarɗar na'ura. Bayan kallon bayanan da ba a cire komai a ciki ba, Masi da Kana da suka ɗauki nauyin a fito da bayanan a bara sun shaida manema labarai suna da sunayen akalla mutum 20 da aka cire wasu bayanai a kansu, to amma kuma banda kanwa uwar gami wato Epstein da abokiyar birminsa mai safarar mata domin yin lalata Ghislaine Maxwell. Shida daga cikin sunayen ka iya zama rikakkun masu aikata laifuka, kamar yadda Masi ta bayyana. Jim kaɗan bayan fitowa daga ma'aikatar shari'ar ƙasar a daren jiya Litinin, inda ya nuna wani bayani da aka ɗauka ta intanet da ya shafi batun da ake magana a kai. Da yake mai da martani kan damuwar da suka nuna, Mr. Blanche ya ce an cire sunayen waɗanda cin zarafin bai shafa ba, ya kuma alakanta hakan da ɓullar sabbin bayanan miliyan 3 da kuma hotuna 180,000 da kuma bidiyo 2,000 da fannin shari'ar ya buƙaci a bayyana, to amma kuma akwai sunayen mutum biyu da ba sa ciki.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To, a Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta sauya matsayarta kan dokar zaɓe, inda ta amince da tura sakamakon zaɓe ta na'ura tare da tanadar da matakan kariya da za a ɗauka idan aka samu matsalar sadarwa. A baya dai majalisar ta ƙi ta wajabta tura sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfunan kaɗa kuri'a zuwa shafin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar, wato IReV. Wannan na zuwa ne yayin da aka gudanar da zanga-zanga a ƙofar shiga majalisar dokokin da ke Abuja. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Da fari dai zaman Majalisar Dattawan Najeriya wanda ya rikide zuwa hayaniya lokacin da Sanata Enyinnaya Abaribe ya gabatar da ƙudurin janye amincewar da aka yi a baya kan sashe na 60 uku cikin baka na ƙudurin gyaran dokar zaɓen Najeriya, tare da buƙatar a baiwa kowane ɗan majalisa dama ya bayyana matsayarsa a kan dokar. Rahoton kwamitin majalisar dai ya bayyana cewa sashen ya tanadi jami'in zaɓe ya tura sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye zuwa shafin hukumar INEC, wato IReV, bayan sanya hannu da buga hatimi a takardar fam ɗin EC8A.
Shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio ya goyi bayan ƙudurin na tura sakamakon zaɓen ta na'ura kai tsaye a matsayin hanya ta farko. Kana ya amince da amfani da takardar fom ɗin nan na EC8A da aka sanya hannu da hatimi idan aka samu tangarɗa ta na'ura ko sadarwa. Sai dai masu adawa a majalisar sun yi gargaɗin cewa baiwa takardar fam ɗin EC8A muhimmiyar dama a zaɓen na iya buɗe ƙofar maguɗi yayin tattara sakamako ba ta na'ura ba. Sanata Abdul Ningi ɗan majalisar dattawa ne a babbar jam'iyyar adawa ta PDP ya mun ƙarin bayani.
Majalisa ta sake kiran zama na kaman fargajaji saboda sun ga bukatun 'yan Najeriya na tsara zaɓe ta hanyar sadawa, mutane ba su ji daɗin karan ba. To kuma mu a matsayinmu na membobin kwamitin mun tabbatar musu kan cewa wannan ra'ayin mutane ne, ba ra'ayinmu ne muka kawo ba, kuma mutane su suka kawo mu wannan majalisa. Saboda haka ko da makana da naka ra'ayin daban, to idan mutane suka raja a musamman kan wannan abun, to bayan demokradiyya zai kamata ta yi sai abu abin da mutane suka faɗa. Alabashi idan mutane an yi amfani da abin aka ga akwai kurakurai, to daɗin majalisa kenan sai a kawo mata kuma na gaba, zaɓe na gaba a gyara. Abin bakin cikin shine mafi yawan al'umma da ba su fahimci yadda abin yake ba gaba ɗaya, da mu da muka ƙiyarda da tsarin da waɗanda suka yi tsarin, to duk gaba ɗaya ake zagi. To amma a matsayinmu na masu siyasa wannan bai dame mu ba, mun san kan cewa ko a daɗe ko a jima mutane za su fahimci abubuwan mu da muka yi ta ƙoƙari. Dama abin da muke ji tsoro shine ya zo ya faru. Dama muka ce idan wannan abin ya ɗau salon siyasa ba mu da ta cewa, saboda fiye da kashi 2 cikin kashi 3 duk 'yan jam'iyya ɗaya ne. Ko da wancan satin idan da sun ce ba sai da haka za mu ɗauka mu tafi da shi, wannan kuma ya rage tsakaninsu da 'yan Najeriya.
Daga bisani kuma Majalisar Dattawan ta naɗa kwamiti mai mutum 12 da zai yi aiki tare da kwamitin Majalisar Wakilai domin daidaita ƙudurin gyaran dokar zaɓen. Kwamitin ya haɗa da Sanata Simon Bako Lalong a matsayin shugaba tare da sanatoci irin su Muhammad Tahir Monguno da Ahmadu Aliero da Orji Uzor Kalu da Abba Moro da Asuquo Ekpenyong da Aminu Iya Abbas da Tokunbo Abaribe da Neye Agdebo Mesan da Jibrin Isa da Ipalibo Banigo da kuma Onyekachi Onyebonyi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To wani rahoto da ƙungiyar yaƙi da cin hanci ta Transparency International ta fitar game da batun matsalar a ƙasashen duniya ya nuna cewa matsalar ta ƙara ƙamari a Najeriya. Rahoton ya ce a shekarar da ta gabata a ƙasar ta tashi daga mataki na 140 ta koma mataki na 142 a jerin ƙasashe wato 182. Dangane da wannan batu, Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya nemi ƙarin bayani daga Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC, wadda ita ce babbar wakiliyar ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya.
Kamar yadda aka sani, shekarar da ta wuce Najeriya ta zo a maki na 140, amma a wannan shekarar, wannan rahoto na shekarar nan ya zamanto Najeriya ta ci baya, ta koma 142. Wannan abin takaici ne ganin yadda muke ganin cewa Najeriya harkar wato cin hanci da rashawa take nema ta ci gaba da daƙile duk wasu aikace-aikace ko kuma wani abu da yake ya dace a yi.
To ya aka yi Najeriya ta koma ga wannan matsayi?
To Najeriya ta koma da wannan matsayi ne ganin yadda jama'a 'yan ƙasa suke ta fuskantar matsin lambar cin hanci da rashawa wajen ɓangaren aikace-aikacen gwamnati, wajen ɓangaren tsaro, wajen ɓangaren ɗiban ma'aikata, wajen ɓangaren harkar ita da kanta zaɓe ɗin ma, da yadda ake ta da kala ake ta kwashe kuɗi ana kaiwa ƙasashen waje. Duk wannan dalilin da ya sa Najeriya ta ci baya kenan. Amma in dai an tsaya aka tsaya aka duba, za a ga cewa babu mamaki, saboda ganin inda su da kansu hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suke ta binkito, suke ta kama mutanen da suka yi irin waɗannan abin da ba daidai ba a Najeriya.
To ya aka yi wannan rahoto ya gano cewar Najeriya ta kai ga wannan matsayi na 142 maimakon 140 a baya?
To kamar yadda aka sani, a kowace shekara Transparency International tana bin ƙididdigar rahotanni, wato sakamako nasu. Najeriya tana da ɗaya daga cikin Members na cikin wannan, kamar na misali African Development Bank, wato babban bankin raya ƙasashen Afirka, sannan akwai ita da kanta World Bank, akwai wata ƙungiya da ake kira World Justice Project, Rule of Law, wato ita tana auna yadda cin hanci da rashawa yake faruwa ne a cikin ɓangaren al'amuran shari'a da kotuna a duniya a Najeriya. Saboda haka waɗannan rahotanni guda 10 su Transparency International ta kalla, ta kawo bayanai na irin duk rahotannin da suka bayar akan matsayin Najeriya misali. To aka cancanta su, aka duba, aka yi wannan makin kamar yadda ake yi a kowace shekara a kuma kowace ƙasa. Za a ga cewa akwai ƙasashe da dama wasu sun samu ci gaba wajen gyara ɓangaren harkar cin hanci da rashawa a ƙasashensu, wasu kuma ƙasashen sun ci gaba da sakaci.
To me yasa wannan matsala ta cin hanci da rashawa ke ta ruruwa a Najeriya haka?
To akwai abai ɗaya da dama, kamar yadda aikin gwamnati yawanci mutane ana zargin sai sun biya kuɗi ake ɗiban su ko kuma ake musu ƙarin mukami. Akwai kuma kwangila, harkar cuwacuwan kwangila da ake yi a karɓi ma kuɗin kwangila ba tare da an yi aikace-aikacen ba. Akwai kayayyaki da ya dace a ce an so don aikace-aikacen jama'a kamar inda rahoton Auditor General yake faɗe ba a yi ba. Akwai kuɗaɗe da ya dace a ce idan an kawo an inganta wutar lantarki a Najeriya, an kwashe kuɗin nan an cinye kamar inda Auditor na ƙasa ya yi bayani a cikin rahotonsa. Sannan ga cin hanci da rashawa da ake ta fama da shi a cikin majalisa da kuma hukumar ɓangaren shari'a kamar inda shi da kansa rahoton Auditor na ƙasa ya yi bayani. Saboda haka ba abin mamaki ba ne inda har za a ci gaba da irin wannan cuwacuwar da wannan rashin gaskiyar da rashin adalci da ake yi a Najeriya, to gaskiya matsayin Najeriya zai ci gaba da taɓarɓarewa ne, ba gyaruwa zai ba, har sai an tashi tsaye an yi hoɓasa an yaƙi cin hanci da rashawa a ƙananan hukumomi, a jihohi da ita kanta gwamnatin tarayyar.
Auwal Musa Rafsanjani kenan, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC, wadda ita ce babbar wakiliyar ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya. Da haka agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da jamhuriyar Nijar. Wato ƙarfe 8 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassarar tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa. Kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku dan samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sunu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in kana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu. Wannan sabulun ku ɗauke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin sudan ne. Shi ma ina wanda Kwata-kwata tun da yake abu sai ka ana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kallawa ne daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsala bane, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsala ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki, shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure, shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna, lalle ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa, shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah ta za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci.